Shirka. Duk wanda ya zo masallacin ya ce sallarsa ba ta karɓuwa, ta fi falala a nan. Kuma na ganin mutane masu korayen rawannuka sun fi sallah a wani wajen. Kaga mutum ya sa kwalli, ya sa koren rawani da farin tsayalisa ko koren tsayalisa, mayafi kenan, ya tsaya a bayan kabarin sallah yana sallah, yana ga nan ta fi falala. Kuma inda yake dan ba rauda ba ce, rauda tana tsakanin mimbarin sallam da kuma gidansa, ciki babu rauda. Kaga idan ma falala ce, je samu rauda ta falala kenan. Ma baina minbari wa baiti illa rawdatun min riyadil janna. To irin wannan masail din sai aka ce to ya za a fitar da masallacin? Idan aka fitar da masallacin, duk duniya musulmi ba su yadda ba, kuma ba mu yadda ba. Haka mun gan shi, haka mun gan shi. Har wannan dome din yana kan ɗakin na Aisha ne. Dome ɗin aka masa fenti kore, fentin kore daga aljanna yazo, wahayin mala'ika Jibril ne. A daga baya aka yi. Me yasa aka kore? Suka ce aljanna koriya ce. Daga cikin kayan aljanna, yan aljanna khudran min sundus, akwai kaya korra. Ya halitta mutum ya sa kaya korra. Wasu suke cewa kada ka sa a duniya, ka je can ba ka samu ba. To irin wannan masailin gudun fitina, saboda mutane kuwa fahimtar da fahimtarsa daban. Yanzu mutanen musulmi in ka ɗauki mazhabobi da ɗariƙu ɗariƙu na addini musulunci sun haura 73. Ko duk suna zuwa umaran da aikin haji, kowa leƙe yake ga abin da ya dace da nasa ɗariƙar. In bai gani ba, hijima kan bai aikin hajji bai umar ba. Yau da wannan masailin aka basu don kada a yi rikici, kada a kawo fitina, da sauƙi irin wannan. To amma a yi shirka ɓoro-ɓoro shi ne. Wannan wancan ke ba da misali cewa rigar Ka'aba da ana sauko ta har ƙasa, za ka zo ka taɓa ta, musamman lokacin aikin hajji za ka zo ka taɓa ta. To sai kasance alhaza suna zuwa da reza da aska suna ɗawafi, sai su dinga yanke ɗakin, wato rigar ɗakin Allah, ya yanke ta, ko ya yi zabtar nasa sai ɓoye, sai ga duk an yanke rigar ɗakin Allah. To ana zuwa dab da fita aikin haji sai su ɗaga ta sama, duk tsawon ka baka kai ta ba, sai sa yanzu ba a yanke ta. To dan mutum ya yanko ta me yake yi? Sai ya zo gida sai ya zuba a ruwa, ya haɗa da ruwan zamzam, ya zo da ruwan zamzam sai ya sa. Albarka ce ko ba albarka ba ce? Na'am, ba albarka a ciki, amma ko sai mutum ya ga na'am, in ka sha maganin ciwon ido, maganin ciwon ciki, maganin abubuwa, ga jikin rigar Ka'aba ga ta nan mun zo da ita. To amma shari'a ta ce ai, shari'a ba ta ce ai ba, sarfa ce. Mutum a wannan sai kafarta ka, wani sai kashe kama akan kana shi ɗaukar rigar Ka'aba. Akwai da suka shan nono, nonon wa za a sha? Ce nonon na da faɗi ma, an ce subhanallah, haka suke faɗa, ko kunya ba sa ji. Ni an ban sautu ma aka ce da Allah aka je shan nono ka gaishe min da annabi, na ce insha Allah. To an sanin ya fi ƙarfin ka je ka ɗaga gaban ka ce wane ko wance ta ce a gaishe ka, amsa ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin haka. Kina zaune a gida kice Allahumma salli ala Muhammad, an gaya masa wance ƴan wane, wane dan wane, direct automatic, ba a buƙatar ma sai an kilomita 400, kilomita 4000 kai da yan kai, ka biya kuɗi wajen dubu miliyan nawa ka tafi, ba ka buƙata. To amma duk irin wannan guraren ba su tasiri. Ala yanzu typical example, za mu ga guraren kullum ana renovation. Inda kake gani kamar mai falala ne, za a fasa shi, a ruguza shi, a kawo wani sabo a sa. Haka ashe ba na asalin ba ne. Na asalin ma menene na asali wanda yake da asali? Shine Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad. Sai na Umar da ya zo ya ce inni la'alamu annaka hajaran la tadurru wa la tanfa. Ya ce wallahi na san kai wannan dutse ne baka amfanarwa baka cuta. Da ba da naka sallam qabbala kamar ma qabbaltuk, da wannan sallam ya tsotse ka, da ba tsotse ka ba, na san kai dutse ne la tanfa'u la tadur. Ku dutsen nan ina na aljanna ne, faɗi fat Allah ya soko da shi. To irin wannan masail din, to sai ka ga bai kamata a jin ido ba, na cira minti 3 a kansu. To bai kamata liman a cire shi ba dan muka da akan magana mu a ce dan baya alƙunuti, sallar tarawih baya alƙunuti, bai kamata a cire shi ba. Allah ya taimake mu.